Gamsuwarta da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yanke a ranar Juma'a kan batun masarautar da ta shafi Mai Martaba Muhammadu Sanusi na II da Alhaji Aminu Ado Bayero. Gwamnatin ta bayyana haka ne a wani taron manema labarai da babban lauyan gwamnati kuma kwamishinan shari'a da kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano a ranar Asabar 11 ga watan Janairu shekara ta 2025 a cibiyar yaɗa labarai ta NUJ. Nan kuma jami'an tsaron farin kaya DSS tare da haɗin gwiwar wasu hukumomin tsaro sun ceto wasu mutum huɗu da aka yi garkuwa da su a wani farmaki da suka kai sansanin 'yan bindiga a jihar Sokoto. Ɗaya daga cikin waɗanda aka kuɓutar, Malam Umar Ɗankoli, ya bayyana cewa 'yan bindigar sun yi garkuwa da shi tare da jikansa mai shekara 13 a gidansa. Inda ya ce 'yan bindigar sun nemi naira miliyan 50 a matsayin kuɗin fansa, amma daga baya suka rage zuwa miliyan 10. Malam Umar ya ce iyalansa sun tara naira miliyan 1 ta hanyar neman taimako wanda ɗansa ya kai wa 'yan bindigar kwanaki 9 da suka wuce, amma lokacin da ɗansa ya kai kuɗin, sai 'yan bindigar suka riƙe shi tare da buƙatar biyan naira miliyan 10 kafin su sake su. A nan kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kammala shirye-shiryen raba kayan sawa kyauta ga ɗaliban da ke makarantun gwamnati a jihar, a wani yunƙuri na ƙara magance matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta. A cewar kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar, Comrade Ibrahim Waiya, ɗalibai 7,890 maza da mata a makarantun gwamnati 792 a faɗin ƙananan hukumomin jihar 44 ne za su karɓi kayan makarantar a ƙarƙashin shirin, inda ya cewa an ɗauki wannan mataki ne da nufin inganta karatun ɗalibai da kuma tabbatar da cewa duk wani yaro da ya kai shekarun karatu ya samu damar samun ilimi mai inganci, ta yadda za a rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a jihar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Maimuna Muhammad da na gabatar nake fatan mu kasance lafiya.